Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda dai kuka sani, ni ne naku Abba Sale. Yau zan yi magana akan ƙayataccen fim ɗinmu wanda boss ɗinmu yake yi mai suna Farin Wata. Wato Farin Wata Shakallo. Farin Wata Shakallo. Kamar yadda saƙonni suke ta zuwa, wannan shiri na Farin Wata yana ƙayatar da mutane, yana nishaɗantar da mutane, kuma yana burge mutane. To alhamdulillah, dama haka ake so. Ana tambaya ta yaushe zan fito, idan lokaci ya za ku ganni kwatsam a ciki. Yawwa, dan banda ma wata 'yar cakwakiya, lokacin da ake ɗaukan shooting ɗin ni kuma bana gari. In banda haka da tuni ma na fito a wani waje. To amma dai ina nan fitowa insha Allah. Jan hankalin da zan yi wa al'umma shine, dan Allah dan Annabi, kamar yadda za ku ga boss ɗin yana yawan magana akan Farin Wata, to da Allah wani roƙo za mu yi wa masu kallon wannan shirin. Gaskiya wannan shirin na Farin Wata an kashe kuɗi. Zancen gaskiya kenan, an kashe kuɗi, iya kashe kuɗi, wanda ko da misali ma ban faɗa ba, ku kun gani, kun ga irin jaruman da aka saka a cikin wannan fim ɗin, kun ga irin kayan aikin da aka yi amfani da su, su kyamarori ne, mutanen ciki waye me, ko kuna gani dai kun san an kashe kuɗi, ba wani abu da aka yi na wasa. To kuma komai, duk business ana yin sa ne don a ƙaru, ko ba gaskiya ba? Duk business ana yin sa ne don a ƙaru. To magana gaskiya, wannan series ɗin ta wani ɓangaren ma za a iya cewa kawai an yi shi ne don masoyi, amma ba riba aka ci ba, kuɗin da aka kashe ba su dawo ba. To sai nake yawan ganin mutane suna zuwa wajen masu turi, sai mutum ya je ya biya ₦10 misali, ko 20 ake biya ne dai ban sani ba. Sai mutum ya je ya biya, ya je wajen masu turi ya ba da ₦10 nan ko 20, kuma fa yana da kuɗin da zai sayi data, kuma yana da halin da zai sayi data, zai shiga YouTube zai kalla, amma sai ga ya ja ba da wannan ₦10 nan, ya je ya abin nan, ya je an tura masa wannan Farin Wata din. Kuma da za a yi magana yaya, suka ja ce shi masoyin Adam A Zango. To ai ni a gani na, in dai kai masoyin Adam A Zango ne, gara ka biya kuɗi ka kalla a YouTube, ba don komai ba don ya ƙaru. Akwai wani application Vidmate. Gaskiya wannan Vidmate din, to amma dai gaskiyan magana yana kai mu baya wannan application din, saboda yawancin mutanen mu suna ɗauko fina-finan ne ta ciki. Idan suka ɗauko ta ciki, sai su ɗauka ya su dinga tuttura mutane. Su kuma masu tura wa mutanen, akwai sabon tsari da aka zo musu da shi. Akwai sabon tsari da aka zo musu da shi wanda za ku ji boss ɗin yayi magana da kansa, wanda akwai poster da za su dinga siya 1000 a wajen wasu 'yan kasuwanni. Duk wanda dai bai ji wannan bayanan ba, ya kamata ya je YouTube channel ɗinsa mai suna Adam A Zango Official. Idan ya je wannan YouTube ɗin mai suna Adam A Zango Official, zai ga duk bayanan da A Zango ya akan masu siyan poster da 'yan downloading kenan, masu turi. To ni dai abin da nake so dai in a taƙaice dai in faɗa, gudunmawar da za ku ba wa Adam A Zango har ya ƙara yin wasu series ɗin, gudunmawar da za ku ba shi, ku dinga zuwa cikin YouTube ɗinsa kuna kalla. Ku dinga shiga cikin YouTube ɗinsa, idan ya saki ku je can ku kalla a can. To shine karuwarsa. Amma yanzu dan ka je wajen mai turi ka bashi ₦20 ko 10 ya tura maka, to ba A Zango ne ya karu ba, wannan mai turin ne ya karu. Ka gani, ba wata gudunmawa da ka taɓa ba wa Adam A Zango. Yanzu za ga ya ɗora shi ya yi sati ɗaya, amma viewers ɗin bai taka kara ya karya ba. Ba don kuma ba, saboda mutanen mu yawanci zuwa suke yi wajen masu turi su biya wannan ₦20 ɗin ko ₦10 a tura musu. To kun ga ai tura ba haka suke yi ba. Bature fa dan wannan ya karu, ko yan Indiya misali, akwai fim fa a waya, za su iya zama za su kalle shi a YouTube ko a wani application ko a wani abu. To amma saboda suna son jarumansu, suna son jarumansu su karu, sai su je su biya kuɗi su shiga cikin sinima su kalla. To sai da suka yi ƙoƙari, wani abin da suke yi shi yake ƙara wa jarumansu ƙarfin gwiwa su ta musu fina-finai waɗanda suke so, waɗanda suke ƙarar da su, waɗanda suke ilmantar da su. To ka gani, yanzu alal misali ka zo ka kashe miliyan 5 a fim, ka zo ka ci riban miliyan 3 ko kuma ka ci riban miliyan 4. Dan girman Allah, ba za ka ƙara yin wani ƙoƙarin ka ƙara zuba miliyan 10 a cikin fim ɗin ba? To amma yanzu ka zo ka yi fim ka kashe naira miliyan 5, da ƙyar miliyan 4 ta dawo. To ya za a yi?
Ai da kanka in ma za kuma yi cewa kai ba za ka yi mai inganci ba, ba za ka kashe kuɗi ba, ba za ka yi waye ba. Saboda haka mutanenmu, da Allah mu taimaka, mu dinga bawa kanmu, mu 'yan arewa, mu dinga bawa kanmu da kanmu gudunmawa. Mu wannan sana'a ita ce sana'ar mu ta social. Ni ba zan ma ce dan fim ba, tunda ni dan comedy, a comedy aka sani. To amma Adam A Zango ba shi da wata sana'a da tafi harkar fina-finai, ita ce sana'arsa. Kamar yadda in dan kwari ne kai zaka fita kwari, idan dan singa ne kai zaka fita singa. To shi wannan fim din da zai dora maka fa shine singarsa, shine kwarinsa, shine komai ɗinsa. To kaga wace gudunmawa zaka bashi? Gudunmawar da zaka bashi kawai ka je ka kalla a YouTube ɗin shi. Ka gani? Har yanzu fa arewa babu wani bidiyo wanda mutum miliyan 20 suka taba gani. Bidiyon mutum a arewa mutum miliyan 20 sun gani, babu, babu. Yanzu ka duba ƙasashen kusa da mu na cikin Afirka nan, za ga mawaki ba wani ba da ya dora waƙa za ga mutum miliyan 100, miliyan 70, miliyan 80 sun kalla. Mu me yasa ba mu haka? Ba fa yawan ne ba mu da su ba. Yawwa, waɗanda suke hawa net, suke hawa YouTube, suke hawa waye, in aka gaya ma adadin su, yawan su yayi yawa, suna da masifar yawa. To amma me ba ma samun biyo wasu yadda ya dace? Mu mun fi gane wa sauƙi. To akwai inda saukin yake amfani, akwai inda dole sai mun ba da gudunmawa. Wannan shine dan jan hankalin da zan yi. Mai magana Abbasi Sale. Jama'a na fece.
Malam kaga, ni fa ban san ka ba. Ba za ka zo ƙofar gidanmu ka ce za ka yi min barazana ba. Ka gane ko? Kai? Me na ma? Calm down.
Yana daga cikin dokokina, idan ina jawabi ko bayani ko gargaɗi, ba a katse ni har sai na kai aya. Lalle ka zama laku, ka buɗe kunnuwanka, ma'ana majiyar maganarka.